Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ƙaran Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. Littafin Hafsi Zulfa ta karɓa ta shiga kwafar dukkan wani rubutu da ya yi musu. Classwork da aikin gida duka sai da ta kwafa, ta kuma zauna ta tsargi wanda za ta iya, wanda ba za ta iya ba ta bar shi sai ta je gida sai ta yi. Shiru ta zauna ta yi har malamin da zai shigo ya shigo ya yi musu karatu ya fita. Tana ji 'yan ajin ana hira amma bata tofa ba. Ko da wata cikin group ɗinsu ta so zungurarta, sai Hafsi ta kwaɓe ta tace ta ƙyale ta. Idan abin da ya riƙe ta ya sake ta, za ta shigo a yi hirar da ita. Bata saka musu baki ba sai ta ji wata na koɗa sa Hashimu har tana faɗin, "Ni fa guy ɗin nan wallahi da zai ce yana so na da zan yarda. Dama mahaifina ya ce da na yi kandi zai yi min aure." Ji kake tas Zulfa'u ta kwashe fuskar yarinyar nan da mari. Gaba ɗaya sai suka saki hirar suka koma kallonta. Yarinyar kuwa ta dafe kunci tana kallon Zulfa kafin ta yi azamar cewa, "Me na yi miki da zaki kwaɗa min mari?" "Au, don ubanki baki ma san me kika yi ba, to wallahi ko da wasa na sake jin sunan Hashima a bakin ki sai na gurje bakin yayi jini. Wallahi ba dai ubana ba sai dai naki. Kuma idan baki fasa ba, ba sunan ki Zulfa'u Sani ba, an faɗa sa Hashimu ki yi duk." Ai wani kukan kura Zulfa'u ta saki ta yau kan yarinyar. Tuni ta shaƙo wuyanta ta danna ta akan benci ta hau jibga. Dukan bakinta take yi. Yaran suna ihu da son ture ta daga kan yarinyar amma ta ƙi. Yarinyar kuwa tun tana iya kawo mata duka da hannayenta har ta jigata ta kasa. Da ƙyar dai aka hankaɗa Zulfa aka ɗago yarinyar mai suna Mansura. Bakinta ya fashe don jini ke zuba. Sai duk suka ɗunguma ofishin principal, Zulfa'u dai ko a jikinta. "Kai kai, me ya faru aka yi wannan zuga kamar kuna bi na bashi?" Cewar principal da yake ƙoƙarin fitowa daga ofishinsa. Sa faɗa aka yi, Zulfa'u Sani ce ta hau kan Mansura da duka har sai ta fasa mata baki. Cewar wata daga cikin waɗanda suka nufi ofishin principal. Ita kanta ɗaya kuwa me yasa za ta hau kan mutum da duka? Wani abin Zulfa'un ta sha tana ina? Duk yayi maganar da tambayar lokaci guda. Tana aji suka haɗa baki wajen bashi amsa. Umarni ya ba su akan su je su kirawo masa ita. Wasu suka juya, wasu kuma suka tsaya tare da Mansura. Har lokacin jini ne ke zuba a bakinta. Sai lokacin principal ya ce su raka ta ban ɗaki ta wanko bakinta. Sai suka juya don cika umarninsa. Zulfa'u kuwa ƙememe ta ƙi biyo bayan waɗanda principal ya tura. Ƙarshe ma cewa ta yi ba za ta zo ba, haka suka juya suka sanar da PC. Sai ya tura head girl, ita ce ta taso masa Zulfa a gaba har ofishinsa. Daidai sanda suka shiga, daidai lokacin sa Hashimu ya fito zai wuce gida saboda wani uzuri da ya taso masa. Ji yayi kamar ya ƙarasa ofis ɗin ya ji me ke faruwa. Har da head girl ta taso ta a gaba, ga kuma wata zuga ta kusan mutum shida da ya gani sun take musu baya, kuma yana ɗan jiyo hayaniya wanda shi ke tabbatar masa da ba lafiya ba. Sai dai kiran da ya sake shigowa wayarsa ne ya sa dole ya faɗa motarsa don ya fice daga makarantar, amma hankalinsa a rabe yake. Kashi ɗaya ga Zulfa'u, ɗaya kuma ga abin da ke jiransa. Hakanan ya fice daga makarantar. Zulfa'u kuwa tana shiga ofis ɗin principal ta nemi waje ta ƙame ƙam. Wata harara ya watso mata kafin ya ce, "Sannu tantiriya, wallahi Zulfa'u zan kore ki daga makarantar nan. Bar ganin ubanki da uwarki na ɗaure miki ƙugu." Hararar ƙasan ido ta jefa masa tana ƙunƙuni ƙasa-ƙasa faɗi take, "Oho dai, ko ma dai menene an ɗaure. Wani ma ya samu wanda za su ɗaure masa mana. Ai dai da kuɗin mu kake hauhawa ko yaushe kamar fulawar da ta ji. Me kike cewa?" Principal ɗin ya tambaye ta. Sai ta rasayar da kai ta ce, "Ni babu abin da na ce." Daidai nan su Mansura suka dawo, sai principal ya kori sauran ya ce duk su fice. Ya zauna yana gyara zamansa sosai ya ce, "Menene ya haɗa ku?" Mansura ce ta iya yi masa bayani, ita kuwa Zulfa'u ko uffan bata ce masa ba. Nan principal ya rufe su da faɗa, ƙarshe dai sai da ya ce da Zulfa'u ta zo da mahaifinta. Yana sallamar ta miƙe ta kakkaɓe jikinta ta fita daga ofis ɗin da addu'a principal ya bi ta da nema mata shiriya a wajen Allah. A aji babu wanda ya tanka ko ya tayar da zancen tunda principal da kansa ya biyo bayan su ya tsawatar wa ajin, shi yasa kowaccen su ta yi gum, gulma na cin wasun su amma babu damar fesarwa. Har aka tashi babu wata ta ce tak. Ana tashi Zulfa'u ta fice daga ajin, direban ta ya zo don haka ta shige mota ya ja suka fice daga harabar makaranta. Tun a falo ta soma wurgi da jakarta, sai uniform da ta soma cirewa tana sakin sa a nan. "Momsi, where are you? Na dawo." Momsi da ke kicin tana haɗa wa dad ɗin Zulfa'u abinci ta jiyo muryarta sai ta saki murmushi. Bata fito ba sai da ta kammala. Lokacin Zulfa'u ta baje a kan gado, sanyin AC na ratsa ta.
Turo ƙofar ɗakin da aka yi ne ya saka ta ɗago idanuwanta ta kalli wajen. Mumsi ce ta shigo cikin shiga ta tsadaddan wani yadi wanda ya amsa sunansa. Kyakkyawar mace ce farasol da ita, a shekaru ba za ta haura 42 ba. Zulfawu ita ce kaɗai 'yarsu tilo da Allah ya mallaka musu, shi yasa suka ɗauki san duniya suka ɗora mata. Mahaifiyar Zulfa'u ita ce mace ta biyu a wajen mijinsu, uwar gidansa Raihana ba taɓa haihuwa ba, kuma har yanzu ba ta haihu ba. Bayan shekararsa 4 da aure, ya auro mahaifiyar Zulfa'u, shekarar ta biyu ta haifi Zulfa, ta so namiji ta haifa, sai kuma Allah ya yi mace ce. Sai dai ganin har Zulfa'u ta shekara 5 Raihana babu alamun ciki gare ta, sai ta tattara makaman yaƙin ta ta watsar, don ko kaɗan ba ta son Raihana ta haihu. Ita da a ce Dad ma zai saki Raihanan da ta fi son haka, ta yi tuggu da makirci kala-kala, amma dai aure bai tumɓuke ba, sai ta watsar ta kawo ido ta dasa musu. Mahaifin Zulfa'u Alhaji Sani Mai Dala shahararren ɗan kasuwa ne da duniyar canjin dala ke tafiya da shi, yana da kuɗi sosai na kece raini, mutum ne mai sakin hannunsa. Shi yasa iyalansa suke cikin wadata, in dai ya san ka ko da baka haɗa jini ba, to zai kyautata maka. Kai ko da bai san ka ba ma a ce ranar kuka so mu haɗuwa za ka gani. To amma fa mutum ne shi da baya son a taɓa masa iyali, musamman ma Zulfa. To sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ya shagwaɓa Zulfa, ya yi mata gatan da ya cutar da rayuwarta. Ya saka ta zama tangararriyar da take ganin babu wanda ya isa ya saka ta ko ya hana ta. Sai dad ɗinta da Momsi, su ma ba akan komai ba. Tunda da ta taso ta ga Momsi da Umma Raihana ta tsani matar. Saboda da ta ƙara wayo ta san me kalmar kishiya take nufi, sai ta sake jin tsanar matar. Wani makircin ma da Momsi ke haɗa wa Raihana Zulfa'u ce ke yi, sai dai Allah ya tsare ta daga kaidin su, sai abin bai yi tasiri ba. Dan da sun haɗa yake rushewa. Baby, tashi ki watsa ruwa ki zo ki lunch kin ji, cewar Momsi tana taɓa kafar Zulfa. Momsi, Zulfa ta faɗa cikin sautin shagwaɓa. Da ‘yar dariya Momsi ta sake faɗin, oya tashi min a nan ki je ki yi wanka kin ji, ki zo ga abinci nan kar ulcer ɗinki ya motsa. Shekarun Zulfawu 19 ne, tana dab da 20, kuma tana aji na ƙarshe ne a sakandare. Su ne za su zana jarrabawar WAEC da NECO. Tana da hasken fata, sai dai ba ta da kyau sosai domin hancinta ba dogo ba ne, yana sahun masu gajeren hanci kuma ya tafi ya ɗan kwanta kaɗan. Ƙofofin sun buɗe babu laifi, idanuwanta kuwa madaidaita ne, ba su da wani girma kuma ba su yi ƙanƙanta ba. Tana da wasu leɓɓa masu ɗaukar hankali, sama baƙi ƙasa pink. Batun ƙira da halitta daidai wa daida, dan dai ba za ka kalli Zulfa daga sama har ƙasa ka kushe ta ba. Miƙewa ta yi tana turo baki ta shige banɗaki. Wannan ɗabi'ar Mamsi ce da take ƙoƙarin dagewa sai ta ɗora ta a kai. In dai ta dawo daga makaranta za ta saka ta yin wanka. Kai ko babu makaranta in dai azahar ta yi za ta saka ta yi wanka bayan ta yi na safe. Sannan da dare kafin ta kwanta shi ma za ta yi. Tsafta dai Mamsi ta tsaya mata. Abu ɗaya ne ta shagwaɓa ta ba ta yi mata gatansa ba shine girki. Ba ta shiga kicin kwata-kwata. Ba kuma ta taɓa ce mata ta zo ta shiga ba saboda gidan wani za ta je. Ba lallai ya kasance ya ɗaukar mata 'yar aiki ba. Babu kuma tabbacin ko da ya ɗaukar mata zai janye nasa kula da abincin daga hannunta. Mintuna ƙalilan ta ɗiba kafin ta fito daga wankan. Ta goge jikinta da towel, ta buɗe wajen kayanta na shan iska ta zaro wata riga. Bata ƙarasa ƙorinta ba ta zira, ta janyo hula ta saka bayan ta tufke gashin kanta. Madadin ta fita sai ta nemi waje ta zauna, ta janyo jakarta da Mamsi ta shigo mata da ita. Ta zuge zip ɗinta ta zaro hankicin nan na Sa Hashimu, sai ta kai hancinta ta shiga shinshinawa. Wani sassanyen ƙamshi mai daɗin gaske ne ya ratsa ƙofofin hancinta. Ta lumshe idanuwanta tana buɗewa. Haka nan kawai ta ji wani farin ciki na kai kamo a zuciyarta, bata san yaya so yake ba, amma tana da yaƙini ta faɗa tarkonsa, tana jin Sa Hashimu a cikin zuciyarta. Sai ta ja tsaki tuno da zancen Mansura da ta yi. Ta ce, shegiya, komai ya ce ke ba za ki haɗa alaƙa da Sa Hashimu ba. Ta furta tana mayar da hankicin jaka, ta miƙe ta fice daga ɗakin. Dining area ta nufa ta ja kujera ta zauna. Daidai lokacin dad ɗinta ya ƙaraso babban falon nasu. Falo ne babba mai ɗauke da ginin bene har biyu a ciki. Gefe guda kuma ɗakin ita Zulfan ne. Bene ɗaya na Momsi, ɗaya kuma na Ummu Raihana. Sashen dad ɗin sai ka fita daga falon yake. Gini ne haɗaɗɗe wanda aka narka uwar dukiya. A harabar gidan sashen yake. Sai ɓangaren masu aiki wato maid quarters, sai wajen mai gadi wanda shine na farko da ka shigo. Dad, ta furta a shagwabance. Na'am yar lelan dad, wa ya ɓata miki rai? Turo baki ta yi tana buɗe flask ɗin da ke gabanta. Bar zancen kawai dad, ta amsa masa. A'a, ina ga tabarin zance an taɓa mana my soulmate.
Dadi ya furta yana ɗan murmushi. Raurautai da idanuwanta kafin ta ce da Dad ɗin nata, a makaranta ne fa wata shegiya mai tsinin baki ta kalli wani Sahashinmu ta ce wai tana son sa, da ma ya ce zai aure ta. Shine ni kuma na yi mata duka na fasa mata baki. Tana soma maganar Dad ya kafe ta da idanuwa, da gaske take sanar masa da zancen babu shayi ko tsoro, ya rasa yaushe za ta san ta girma har ta daina shirman wani duka. Ko da yake har yanzu yarinyar ce, jikin ne dai kawai na manya. Tunda nawa take 19 fa. Sorry Shalilan Dad, gaskiya bata kyauta ba kam, shi yasa na gurje mata bakinta ai, yanda gobe ba za ta sake faɗa ba. A'a, kar dai ki sake, zan je har makarantar na saka a ja mata kunne. To ke menene haɗin ki da malamin? Ya ƙarasa da jefa mata tambaya, sai ta hau ne kai tana sakin dariya kaɗan kaɗan. Kai Dad, ta amsa masa tana yin ƙasa da murya. Ban gane kai Dad ba Shalele, ainihin abin murna da jin daɗi ne. Shalele ta girma, ashe har ta san love inye, Dad ɗin ya faɗa yana ‘yar dariya. Ita dai dariya take taya shi, abincin suka hauci ta zuba wa Dad tuwon alkama da miyar kuɓewa ɗanya, wacce ta sha nama zuƙu-zuƙu ga kifi, ita kuma ta zuba fried rice sai pepper chicken nan suka hauci. Suna haka Mamsi da Umma Raihana suka sako akan kujerar da ke kallon ta Dad suka zazzauna tare da hada-hadar zuba abinci. Bebin ki fa ta girma ta samo miki sirki, Dadi ya faɗa bayan ya haɗiye lomar bakinsa. Sai Momsi ta yi tsaye da idanuwanta kan Dadi da Zulfa'un tana kallon su. Ummu Raihana da ta san ba da ita ake ba, ko kallo ba su ishe ta ba, babu ruwanta da shirgen su. Matsawar ba su ne suka shigo da ita ba, tana kama kanta sosai, shi yasa wani lokacin Momsi ke shakkar ta, saboda ba ta taɓa bata ƙofar da za ta raina ta. Ban gane baladin Zulfa'u, yi min bayani. Ya ce kamar dai yadda kika ji yarki ta girma ta kawo miki siriki, kin san wai an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, ga ta ga ki ai, ta baki labari ko Shalele. Ya ƙarasa yana kallon Zulfa yana sakin murmushi. Bata taɓa jin wata kunya tsakaninta da iyayenta ba sai a wannan zancen. Ita me yasa ma ta yi subul da baka ta faɗa? Bayan ba ta da tabbacin sa Hashimin yana son ta, ta san ma ita kaɗai take abinta tunda dai sheko a mafarki bai tare ta ya sanar mata ba, bai kuma nuna mata wasu alamomi ba, bata kuma gansa a zahiri ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kuwa me yake damunta ne har haka? Ba fa haka ba ne Mamsi, cewar Zulfa tana sunne kai kamar wacce ta yi ƙarya a gaban surukai. Au, haka zaki ce ko? To ai shikenan, na fita a maganar nan. Dad ya faɗa yana ɗan tamke fuska, sai ta kwaɓe fuska tana faɗin Dad, ba fa na gwasale ka ba ne, kawai dai shi sai ta yi shiru ta kasa ƙarasawa. To kuma dai menene kwa tattauna da maman taki ai. In dai da gaske ne a same ni da wuri a yi min magana. Ya ƙarasa yana kallon Mamsi, sai ta ɗaga masa kai tana faɗin ƙwarai kuwa. Hajjaju baki ce komai ba. Yayi maganar yana kallon Umma Raihana da ke cin abincin ta hankali kwance. Dan murmusawa ta yi sannan ta ce masa Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Karaf Mamsi ta ce ya ma zaɓa. Ita bata ma san me yasa Dad ɗin yake son sako mata wannan matar a cikin zancukansu ba. Babu dama ta ce eh, sai ya ce ai Umma Raihana Z wannan wace irin masifa ce, menene haka maman Zulfa? Dadi ya faɗa fuskar sa ɗan ɗaure. Yana son Umma Raihana sosai dan ba ta haihuwa da shi, ba shi zai zama na ba ta da amfani a wajensa ba, ba kuma zai saka a raina masa ita ba. Ita ce macen rufin asirin da ake kira da ita. Ya aure ta ba shi da komai sai abin da Allah ya kaddara na rufin asiri. Dako yake yi a kasuwa yake samun taro da kwabo. Ya kawo gida ya siyi abin da cikinsa zai samu a ranar. Kullum haka yake fita, idan ya samu ya kawo, idan bai samu ba haka za su kwana da yunwa. Daga baya sai ta kama ƙananan sana'o'i da wannan 'yan ribar take samu suke sake rufawa kansa asiri. Idan bai dawo ba to ba su da fargaba saboda ita a wajenta akwai. Allah kuma ya saka wa kasuwar tata albarka, shi kuma daga dako wani mutumi ya ɗauke shi jiran shago, shi kenan hanyoyin arzikinsa suka fara buɗuwa. Daga nan kuma ya koma ɓangaren 'yan canji bayan Allah ya yi wa mutumin rasuwa. Zuwansa 'yan canji sai arzikinsa ya sake gaba har ya zamana ya tumbatsa da shi yake zuwa wajen wasu neman na abin da zai saka a cikinsa da iyalansa. Yanzu shi ne wanda ake zuwa nema a wajensa. Allah kenan ƙadiran alaman ya sha'u, mai yadda ya so a lokacin da ya ga dama. Halaccin da Umar Raihana ta yi masa ba zai taɓa mantawa da shi ba, haka zalika ba zai sa hasken ta ya disa shi a idanunsa ba. Da bazarta yake taka rawa saboda ta sha bashi kuɗi ya jajarin wasu sana'o'in, sai dai duk sana'ar da ya yi ba ta ɗorewa. Daga nan ne ya koma dako, sai kuma hanyar arzikinsa ta buɗe masa. Baya ga haka ma da kuɗinta ya fara harkar canji.
Wasu maƙudan kuɗi ta bashi da ta siyar da gonar gadonta na uba da uwa ta damƙa masa, sai daga baya ne ya ware mata abinta ya bata, shi ma kuma da ƙyar ta karɓa. Don ce masa ta yi da zuciya ɗaya ta bashi, ba kuma domin ya maido mata da su ba. Da ƙyar dai ta karɓa, daga baya ma bashi ta yi akan ya juya mata, sai ya saka a cikin sana'arsa, duk wata yake fitar mata da ribar ta ya damƙa mata. Tana da 'yan uwa mabukata. Idan ta karɓa su take ɗauka kacokam ta damƙa musu, kasancewar iyayenta talakawa ne, haka zalika danginsu ɗaiɗaiku ne suke da wadata. ‘Ya'yan gidansu 18 ne, mata bakwai, sauran duk maza ne. Sai take amfani da wannan kuɗin take rarraba musu, wasunsu suka yi dabara suka kama sana'a, wasu kuma sai abin da zuciya ta ɗibar musu. Haka suka ci gaba da rayuwa har kawo lokacin da ya ƙaro aure. Bata hana shi ba, ba kuma ta ɗaga masa hankali ba. Mahaifiyarsa ce ta haɗa shi da mahaifiyar Zulfa'u, wato Balaraba, ‘yar ƙanwarta ce. Haka ya amsa ya aure ta, yana son Ummu Raihana sosai, shi yasa san bai bari Balaraba ta raina ta ba. Yana kare mata martaba da mutuncinta, duk da a fari ya soma fuskantar wani hali daga Ummu Raihana, amma da ya zauna ya nutsu sai ya ga ita ke da gaskiya, don haka sai ya bar jin haushinta. Daga ƙarshe ma sai ya mara wa halin nata baya. Lokacin da Balaraba ta samu ciki, Ummu Raihana ta kai ƙololuwar kai zuciyarta nesa wajen haƙuri, don tsirfa kala-kala take yi. Wani zubin ma girkinta ne, amma Balaraba za ta shiga ta fita, wai ba ta jin daɗi, cikinta waye-waye. Haka za ta ribaci Dad har ya koma ɗakinta ya kwana. Da Ummu Raihana ta gane manufarta, sai ta tattara ta watsar da su gefe. Ta ba su lokaci, Alhajin da kansa ya gano Balaraba daga lokacin ya daina biye mata. Sai dai yana son cikin sosai, in dai za ta ce wash to zai taho da hanzarinsa ya ji me ke damunta. Kwana dai ya daina yi mata, sai dai idan nata kwanan ne. Daga ƙarshe ma mai aiki ya nemo takanas ta dinga kulawa da ita. Shine fa aka sake samun sauƙin wasu abubuwan. Har Allah ya sa ta haifi yarinyarta. Ranar da ji yake kamar yayi ta taka rawa don murna. Kyaututtuka ya yi su kamar ba gobe, ya kashe kuɗi sosai. A lokacin ji Balaraba ta yi, da ma namiji ta haifa. Ta tabbatar da abin sai ya fi gaban haka, sai dai kash, haka Allah ya tsara. Ta ma gode masa da ya bata damar haihuwar, bata kasance kamar Ummu Raihana ba. Ranar suna shanu uku aka yanka, sai manya-manyan raguna takwas, kaya kuwa na jarirai ba a magana. An ci an sha an yi hani'an, nama kuwa an raba wa mutane da dama. Sunan mahaifiyarsa aka sanya wa yarinya Zulfa'u, Dad yana kiranta da Shalele, su kuma sukan ce mata Zulfa, saboda mahaifiyarsa tun kafin ta rasu ta ce masa tana roƙon ya saka sunanta bayan ranta, amma kar a kuskura a ɓoye mata suna. Matan sun so sakayawa, amma ya ce su yi haƙuri sai su rage tsayin sunan kawai, shi ne fa suke ce mata Zulfa. Haka yarinya ta ci gaba da samun kulawa daga ta uwa har ta uba. Ummu Raihana ma ba a barta a baya ba, don komai ta samo na ‘ya mace za ta ce na Zulfa ne, ko da mamsiranta baya so sai ta karɓa saboda idanun Dad. Sai dai idan ta karɓa wani lokacin kyautarwa take yi, musamman idan ba kaya ba ne, idan kuwa kayan sakawa ne haka take haƙura, saboda Dad ya dinga magana kenan. Bai ga an saka wa Shalele kayan mamanta Raihana ba, haka za ta ɗauko ta saka mata ba don zuciyarta na so ba. Yarinya Zulfa na wayo tana manyanta, hankali ya soma shigarta. Sai ta fara tsanar Ummu Raihana saboda huɗubar Mamsi. Tun tana da shekaru 5 take zaunar da ita ta kitsa mata ƙarya da gaskiya akan Ummu Raihana. Tana ƙara wayo tana sake kitsa mata har ta kai shekaru 10 a duniya. A lokacin ne Zulfa ta shirya ƙarya akan Ummu Raihana ta faɗa wa Dad, shi kuma da yake ya ɗauki ƙaunar duniya kacokam ya ɗora mata sai ya hau kai ya zauna. Idan abin faɗa ne tuni zai rufe Ummu Raihana da faɗa. Mamsi na taya shi da wai dan ba ita ce ta yi naƙudar ta haife ta ba ne shi yasa bata san zafin haihuwa ba, to ita kam ta sani. Akwai lokacin da Zulfa ta ƙona hannunta da gangan ta ce Ummu Raihana ce. Ranar tana kicin tana shirya wa Dad abincin dare, sai ga Zulfa tsulum ta shigo kamar wacce aka jefo. Ta tsaya tana watsa wa Ummu Raihana harara har da riƙe ƙugu tana jijjigawa, ita ko girgiza kanta kurum ta yi ta ci gaba da aikinta. Tuwo take yi masa na acca saboda ya ce shi yake buƙata. Ta sauke ƙasa tana kwashewa sai suka jiyo shigowar motar Dad. Bata lura ba, ta ga Zulfa'u ta matso ta sanya hannunta a cikin tuwon, ai kuwa ta zurma ihu tana yarfe hannu saboda yadda hannun ya kwaso tuwo da yawa. Ƙoƙari take yi ta kamo hannunta ta tsoma a cikin ruwan da take amfani da shi wajen kwasa, amma ta ƙi bata dama. Dad kam ko gama saita motar bai yi ba ya nufi ciki saboda yadda ihu da kururuwar Zulfa ya cika gidan, a yanda ya ganta ya ƙara rikicewa. Cicciɓar ta kawai yayi suka fice sai asibiti, nan aka yi treatment ɗinta.
Aka bata magunguna suka dawo. Bayan sun dawo ne yake tambayar ta garin yaya ta tsumbala hannu cikin tuwo, sai ta kada baki ta ce ai Ummu ce ta kama hannunta ta saka a cikin tuwon saboda ta je ta ce mata za ta ci. Shine ta janyo hannunta ta karɓi kwanon ta dangwarar, sai kawai ta danna hannun a cikin tuwon. Nan Fadad ya dinga faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ranar Ummar Raihana ta ga abin da ya fi ƙarfinta, ita ba faɗansa ne ma ya fi ɗaga mata hankali ba, sai irin yadda yarinya ƙarama kamar Zulfa ta iya haɗa makirci ta faɗa. Ina ga idan ta girma, matsawar ba a taka mata birki ba, to su wane ne masu tsawatar mata? Mahaifiyarta ce, sai dai kuma ita ke ɗora ta akan keken ɓera. Addu'a kawai ta yi wa Zulfa akan Allah ya shirye ta, ta shige ɗakinta ba tare da ko haƙuri ta ba wa daɗi da ke ta faman kumfar baki ba. Ta san halinsa, idan ta buɗe baki ma ta bashi haƙuri a yanayin da yake ciki, ƙara fusata zai yi. Haka yake in dai aka yi masa laifi yana maka faɗa, to kawai ka ja bakinka ka yi gum har sai wani lokaci sai ka bashi haƙuri, ka nuna ka amshi kuskurenka kuma ba za ka sake aikatawa ba. Shikenan sai a samu daidaito da shi. Bata tunkare shi da zancen ba, ta dai haɗa masa abincinsa ta kai masa ɓangarensa ta aci, saboda mafi yawan lokuta a can nasa ɓangaren yake cin abincin dare. Na safe ne dai dimin da'iman a nan ɓangaren su, da rana kuwa sai dai idan yana gida ko ya dawo a gabar da zai iske na ranar shine yake zama su ci gaba ɗayansu. Na safen ma haka duka suke haɗuwa a ci. Mai girki dai za ta yi, mai aiki na taya ta. Ka yi haƙuri, tsautsayi ne, insha Allahu ba zai sake faruwa ba, domin ban yi da nufi ba samsam, ba zan iya cutar da yarinyarka ba, domin ina jin Zulfa kamar 'yar ta fito daga cikina ne, don Allah ka yi haƙuri. Maganar ta sai ya sanyaya zuciyarsa, ya yi shiru na wani lokaci kafin ya ce mata, shikenan, Allah ya kiyaye gaba. Da Amin ta amsa masa ta shiga zuba masa abincin, tuwon ya yi masa daɗi sosai, miyar kuka ce amma ta ji kyakkyawan haɗi. Yana son abincinta sosai saboda tana da zaƙin hannu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.